بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Riyadu Salihin. Muna babin da yake magana babun nahyu anil bid'a wa muhdathatul umur. Wannan darasi na 457. Kuma yau ana 18 ne ga watan 1, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446. Muna yi wa Allah godiya. Ba mu gushe ba har yanzu muna cikin jajanta ma wannan ƙasa da irin halin da take ciki na halin matsatsin yunwa da talauci da suka sa 'yan ƙasar a gaba, hususan arewacin Najeriya. Za a iya cewa abubuwa suna nema su tsaya cak domin tsada da ta samu mutane, wanda kuma tsadar tana nema ta kai mutane bango. Wasu sun kai tun suna samun abinci sau biyu a wuni, sun kai ba sa samun sau ɗaya a wuni. Wasu sun kai tun suna ɗan jalabtawa da tsaki da awara, yanzu an kai matsayin da ana cin tafasa ne. Masu maganar nan ko su fita waje ko kuma su bari maganar su. Ku fita waje ku yi ta maganganun da za ku. Kai malam, idan magana za ku, ku fita waje, nan mun zo karatu ne. Yawwa. Muna ɗaukan hankalin wasu mutane. Mutane sun kai matsayin da suna cin tafasa, ana ɗiban ruwan ɗan wake, wasu suna saka masa sukari suna sha, wasu suna sa gishiri. Duk waɗannan abubuwa sun faru, ba wai ba su faru ba. Sannan shugabanci ya yi ƙememe ya kuma zauna. Wasu ma daga cikin shugabannin babbar matsalar su shine ba su sauraron kowa, saboda sun riga sun gama sauraron mutane, wato an riga an zaɓe su, don haka suna ganin sun gama hayewa. Amma Allah yana nan a madakata kuma yana jira. Wasu an ba su abinci domin su taimaki talakawa, sun kuma kulle abincin sun ƙi su fitar da shi. Wasu ma an ba su kuɗi don muna jin labarai a rediyo da sauran. Gwamnatin da ta bayar ɗin kuma har yanzu ba ta Musa ba. An ba da kuɗi a taimaki mutane ba a yi ba. Na ana ta nuna wa mutane Ubangiji, ana nuna wa mutane Allah kamar a kusa. To azzalumai ko ku yi tunani ko kuma Allah la yumli lizalim, ko kuma Allah yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflit. Allah yana kama yayi jinkiri ma azzalimi, idan na kama shi kuma ba zai iya kwacewa ba. Saboda haka rayuwa ta kai ba za mu gushe ba muna jajanta ma 'yan ƙasa da irin halin da suke ciki. Abubuwa guda uku sun kassara ƙasa: janye tallafi na man fetur, janye tallafi na wutar lantarki, barin naira ta zama sakaka, ba mai taimakonta, kuɗaɗen duniya sun doke ta, ta yi lilis, ba ta iya taɓuka komai. Ba na jin watakila ma in ka je ƙasashen duniya, irin kuɗaɗen da ake mannawa in ka je wajen canji, da wuya ka ga hoton naira a ciki. Irin kuɗaɗen duniya da ake mannawa wai ga masu buƙatar canji in ka zo da wani kuɗi. Ni dai na shiga wata ƙasa kuma na yi ta duba ban ga inda naira take, saboda bata ma kai a saka ta a cikin sha'anin duniya ba, balle a yi mata canji. Kuma ƙasar akwai masana tattalin arziki, akwai masu da'awar sun san komai, akwai masu mulki, akwai gwamnati, amma duka ba a yi maganin wannan matsalar. Abinda za a je a siyo maka shi akan dala 1, to yana daidai da naira ka 1,500, wataƙila har da wani abu. Kaga kenan dole ka sha tsada, domin wasu abubuwan daga ƙasar waje ake kawo su. Wanda zai je ya siyo kuma dole ba zai tafiyar banza ba, jirgi ba zai ɗauko masa a kyauta ba, ba zai kwana a hotel a banza ba. Dole sai ya saka waɗannan abubuwa duk cikin farashin kayan da ya siya, saboda dan riba yake. Kuma ba za ka ga laifinsa ba dan ya ci riba. Ka ga laifinsa ma to kawai dai kana gani ne kawai, ma zai yi ne saboda amfanin kansa. Waɗannan abubuwa su suka yi raga-raga da kuma wato arzikin ƙasar. Saboda haka dole komai ya zama tsada. Cire tallafi ya sa man fetur da mai ɗaukan alayyaho daga wani gu ya zo ya sayar a kasuwa ko ya kasa, daga mai sayo tattasai inda zai amfani da mota, to dole wannan man sai ya shiga ciki. Balle ka yi maganar shinkafa, ka yi maganar masara, ka yi maganar wasu abubuwa, ba haka tsadar ko ina ta shiga. Wutar lantarki kuma dama yawanci sukan yi amfani da ita saboda samun 'yar sana'ar da suke yi. To ita ma babu, an ƙara ta. Unit ɗin da za ka siya ya maka wani aiki, yanzu kai ma ka zamanto wani abu. Dan haka gwamnati ta ƙara talauci a ƙasa, kuma ta ƙara talakawa, kuma ta ƙara masu zaman banza a ƙasa. Wannan shine sakamako. To, nasihar mu zuwa ga matasa. Ilaika akhi shabab, yanzu zuwa gare ka ne kai matashi, saboda ku ne 'yan siyasa suke amfani da ku a lokacin da suka hana mahaifiyarka abinci, suka saka ta cikin tsada, a lokacin da ba a baka ilimi ba, a lokacin da ba a kula da lafiyarka ba, a lokacin da ba a damu da cinka ba, balle a yi maganin lafiyarka. A lokacin kake ihun banza kai matashi kana cewa sai an yi. Su kashe ka ne ya rage? Kake cewa sai an yi. Dole kowane matashi ya san me yake ciki. Ku sake tunani. Na ga wasu sun fito suna ta surutai, suna ta zage-zage akan malamai. Wasu daga cikin malaman da suka fito suka ce kada a yi zanga-zanga, an zazzage su, an ci mutuncinsu, manya-manyan bayin Allah da baka taɓa jin zagi ba a bakinsu. Abin da kake ji a bakunansu Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, sai huɗubobi da suke yi. Wataƙila sun ɗaura wa mahaifiyarka aure, kila babanka ya mutu sun masa sallah, kila mahaifiyarka ko wani naka ya mutu an masa sallah. Ba ma kila, da wuya ya gama karatunsa ma bai maka addu'a ba don ka samu sauƙi a rayuwa. Irin wannan malamin, saboda ra'ayinku ya saba akan kai sai ka yi zanga-zanga, shi kuma ya ce kada a yi saboda yana hanga maka illa, akan wannan kake rubutu, kana sa hotonsa kuma kana zaginsa.
Ka yanko wani abu ka haɗa a duniya kuma ka tura. Ba na jin zai zame maka alheri. Ba na jin wannan abun zai taimake ka. Kuma ba na jin wannan abun da kake zai fitar da kai daga tsananin tsada da kake ciki. Kuma ba na jin wannan abun zai raba ka da talaucin da kake ciki. Kuma ba na jin wannan abun zai sa jahilcin da kake da shi na ba a baka karatu ba zai taimake ka. Ba na jin wannan abun zai sa da taimaki tarbiyyarka da ta lalace ya zamanto baka da tarbiyya. Ba na jin zai taimaka maka a wasu shekaru masu zuwa. Ba na jin wannan abun zai maka wani amfani ma duniyarka da lahirarka. Amma saboda kana da wata manufa. To, yanzu daga cikin waɗanda suke cewa sun shirya, ɗazun nan nake ji a rediyon Bishop ana labarai. An yi hira da wani wanda ya ce su suka shirya, ko? Ko ku ba ku ji ba? Ni dai na ji ɗazun nan a shirinsu na Taska. Na ji an yi hira da wani daga ciki wanda ya ce su suka shirya, kuma har cewa yake wai duk yanzu wanda ya fito ya ce zai, don su sun janye wai. Haka dai aka faɗa a rediyo. Ya ce duk wanda ya fito ya ce zai yi, gwamnati ta kama shi ko ɗan waye. Ina jin haka yin amfani da wannan lafazin. Kuma shi an ce matashi ne, to ina kuke matasan? Yanzu kuma ba ku zage shi ba, kuma ba ku yi rubutu a kansa ba, ba ku ɓace shi ba. Amma malamin da ya yi ma mahaifiyarka addu'a ta mutu, ko babanka da ya mutu, ko da yake neman sai ka bar bata ka dawo shiriya, shi da yake son sai ka yi sana'a ka nema ma kanka mutunci, shi da yake son ka mutu ka shiga aljanna, shi da yake raba ka da kuncin rayuwa yake ta maka addu'a, ka zazzage shi. To yanzu kuma ma ga abin da za ka yi da shi wannan da ya fito, don ya ce har an ba su kuɗi. Ya ce an ba su kuɗi, amma kuma sun janye, ya ce sun yi withdraw. Ya ma kasa fassara kalmar withdraw ɗin, sai da ɗan jaridan ya ce masa janyewa. Ya taimaka masa, ya ce don bai san yadda zai fassara ta ba da Hausa. Ya ce kun janye ke. Ba ma wai abin nan ba, ya ce kun karya lagonta ne, ya ce ai ba ma karya lagonta ba ne, ya ce sun janye ne ma gaba ɗaya. Ina jin kowa ya ji, ko ba ku ji ba? To yanzu ya kamata su matasan Najeriya da suke zagin malamai yanzu me za su yi da wannan shi kuma? Da ya fito ya ce musu ya janye, me za su yi masa? Mun ji kun zazzagi malamai saboda sun gaya muku gaskiya. Ya ce akwai wata shiryayyeniya, su da kansu suka gano shiryayyeniyar yanzu bisa abin da aka sa su da guraren da suke son su yi abu. Da kuma har an gaya musu cewa za su fi ƙarfin jami'an tsaro. Wannan ya fara tunawa a kansu, anya za su fi ƙarfin su. Sai suka gane cewa ashe kenan cewa ma yake ba ma wai rayuka kaɗai ba, da dukiya da rayuka duk sai an yi asarar su a wannan abu. Ashe malaman sun yi gaskiya. Ittaqu firasatal mu'min. Manzo Allah ne yake ka ji tsoron abin da wani mumini ya hango maka kai baka hango shi ba. Yanzu dai gashi Allah ya bayyana abin da malaman suke hange. Ashe kenan da an kuskura an shiga da abin da zai faru kenan. Haka ne? Ku yi magana mana. Haka ne. To yanzu sai mu ga yadda za a yi, ko za su fito su zagi matashin? An ce sunansa comrade. Shi kuma wancan sunansa professor ko doctor ko kuma sheikh. Amma ka zage shi. Khatibun mai huɗuba ne a masallacin Juma'a. Ya yi wa mahaifiyarka sallah, in bai mata ba ya yi ma mahaifiyar wata. Ya roƙa mata Allah ya gafarta mata. Ya maka addu'a Allah ya sauƙaƙa maka rayuwa. Ya yi kira dan ka bar ɓata ka shigo shiriya. Ya jawo ka dan ka shirya da Allah. Yana nema maka kyakkyawar makoma a rayuwarka ta duniya da lahira. Ka zazzagi uwarsa, ka kira sunansa ka zazzage shi. To yanzu wanda ya jagorance ka ya janye shi kuma ma ga abin da za ka yi a kansa.
Ko ba gaskiya ba ne jama'a? Akhi shabab, ila akhi shabab, zuwa ga ɗan uwana matashi, ka kiyaye abubuwa 11 zan lissafa. Kuma wallahi su ma ina faɗan su dan in taimake ka ne a rayuwa. Su ma idan na faɗe su ka kafa hoto na ka zage ni. Kuma kar ka ɗauka in ka zagen za a yi ma wani abu, kama ɗauka in ka zagen ka zage banza, ba abin da za a maka wallahi. Ka zage ni, zan gaya maka abubuwa guda 11. Idan ka riƙe su za su taimake ka, su ma idan na faɗa ka kafa, ka yi abin da duk za ka yi, ka yi TikTok ka zage ni, kai kama sa hoto na wallahi ka zage. Ba abin da za a maka dan ka zage, ba wanda zai kama ka. Kuma ka ɗauka ka zagi banza, wanda ba zai iya ma komai ba, kuma ba zai isa ya komai ba, ko ba abin da zai, amma mahaliccinka zai ma komai. Wani mai nasiha daga cikin magabata ya ce, ala shabab, ya ce akan kowane saurayi matashi an yi arifa dinahu, dole ka san addinin ka, mai addinin ka ya koya mu, saboda wallahi da addini ake gamuwa da Allah, ba wannan hauma haumar ba. Da za ka fito a kashe ka sai ka gaya ma Allah dalilin da yasa ka fito, kuma sai ka gaya masa mai yasa aka kashe ka, kuma sai ka faɗi akan me ka mutu. Sannan Allah kuma zai kalli abin da zai maka hisabi a kai. Idan mutuwarka ta Allah ce ko ta manzon Allah, ko dan kare haƙƙin manzon Allah, ko dan kare haƙƙin addinin ka, ko dan wani abu ka zo ka yi, to Allah zai kalle ka kuma zai tambaye ka kuma zai ma shari'a. An ya'rifa dinahu fi sulukihi wa harakatihi. Dole ka san tsare-tsaren rayuwar da kake ciki, kuma dole ka san duk wata harka da kake yi menene makomar in Allah ya tambaye ka. Akan addininsa da ya turo ka zai ya turo maka zai tambaye ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta ka ba sai dan ka bauta mu. Wannan addinin Allah zai tambaye ka akan sa. Sulukika, tsare-tsarenka da kake yi a cikin rayuwa. Sata kake kaci, ko danna haƙƙin mutane kake yi, ko kai ɓarawo ne, shaye-shaye kake yi, me kake yi a cikin rayuwa, suluk da ka bi cikin rayuwa, ko suturar da kake fita da sifofinka, duka sai Allah ya tambaye ka. Wa harakatihi, harkar da kake yi na zuwa garuruwa, ka je can ka dawo, ka je wancan majalisin, ka je can ka kulla, ka yi wane ne, duka ka san waɗannan abubuwa sai Allah ya tambaye ka kai maka shi. Saboda haka ba rayuwar hauma hauma aka zo yi ba, kawai za ka yi ihu ka daka tsalle da zagi uban kowa kuma ka kwana lafiya, kuma ka ce za ka shiga lahira lafiya. Wanda kuma duk inda daɗewar da kai a duniya sai ka mutu, kuma dole ka gamu da Allah, dole ne wallahi. Idan wani ke sa ka ka yi abubuwan da ba su kenan ba, da kai da shi duk za ku gurfana ga Allah, ba ka da mafita. Abu na biyu, ala shabab, wato yana kan kowane matashi an ya arifa ummatahu, ya san al'ummarsa. Me za ka yi ma al'ummarka ka amfane ta? Yanzu da Allah irin waɗannan matasa da suke zagin malamai, suke zagin sarki, suke zagin 'yan siyasar ma kansu, suke zagin shugaban ƙasa, suke son su kunna ma kansu wuta, ko me suka jawo ma al'ummarsu? Me suka yi ma al'ummarsu? Malaman da aka zaga ɗin nan ba wanda bai san abin da suka yi ma al'ummarsu ba, kowa ya san irin abin da suka yi ma al'umma, kuma suna kan yi. Jama'a ko ba su yi ba? Sun yi. To ya kamata kai matashi ka san me kai ma al'ummarka, domin hiya khairu ummatin ma dama mutamassika bi diniha. Ita ce al'ummar da tafi kowace alheri matuƙar tana riko da addininta, saboda Qur'ani ya kira ta da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Kai matashi ko matasan Najeriya, me kuka yi ma al'ummar ku, musamman matasan arewacin Najeriya? Ku tambayi kanku da kanku, wajibi ne akan ku kusan abin da za ku yi ma al'umma, domin iyayenku da suka haife ku watakila sun muku abin da za su yi, ko ba su yi ba? Malamanku kuma sun yi muku abin da za ku yi, ku mai kuka yi ma al'umma?
Matasa, me kuka jawo ma al'umma? Akwai wanda ya ilimi don ya taimaki anguwarsu? Akwai wanda yake sana'a don ya ciyar da wani a anguwarsu? Akwai wanda yake aiki saboda ya taimaki ƙasarsa ko garinsu ko jiharsa? Akwai wanda yake yin wani abu don ya ga ya tallafi uwarshi, ya tallafa ma babansa, ya tallafa ma ƴan uwansa, ƙannensa ko yayunsa, ko hauma hauma yake yi har yanzu yana satar ma abincin da uwarsa za ta karya da shi? Domin akwai matasa da yawa wanda da ɗan waken da aka ajiye wa mamansa zai ci, zai dawo daga wajen kusan 11 rana yana filin bol yana wasan banza, kuma zai zo ya ɗauke ɗan waken ya cige, kuma uwarsa ba ta ci ba. To uwarsa ma bai mata wani abu ba. Mai kai ma al'ummarka? Ala shabab, yana kan matasa an ya'rifa ummatahu, su san al'ummar su tukunna, me suke son su yi ma al'ummar su, da me za a ce suna su, me tarihi zai bari a kansu. Tarihi shine kawai ya bari ka taɓa yi ma 'yar wani ciki an kai ka kotu, ka taɓa satar kayan wani an kama ka, an same ku a mashaya an fantsama ku kun gudu, an same ka ka farke cikin wani dan kana kalaran siyasa, an same ka kawai kana satar kayan mutane. Wannan shine abin da al'ummar ka, shine abin da tarihi zai tuna da kai. Ina ilimi wanda kai dan ka taimaki al'umma? Ina sana'ar da kake dan wani ya ci abinci a ƙarƙashin ka? Ina abin da kake yi dan ka taimaki wasu? Ina matasan? Ala shabab, yana kan matasa an ya arifa ummatahu, su san waye al'ummar su, kuma me suka yi ma al'umma, me suka ajiye ma al'umma. Domin tarihi dole zai rubuta abin da suka yi ma al'umma. Me kai yanzu? Tarihin ka an san ka da shaye-shaye, ka taba kashe wani, ka yi ma wata fyaɗe, ka yi ma wani ciki, ka taba zagin wasu manya a ƙasa, ka yi cin mutunci. Wannan shine tarihinka. Me ka gabatar ma al'ummarka? Wataƙila ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka sabbaba ma wannan al'umma wahala saboda zunuban da kake aikatawa. Ko kana luwaɗi, ko kana maɗigo, ko kana shan giya, ko kana shan ƙwaya, ko wani abu mai kama da haka. Baka yi ma al'ummarka abin kirki ba. Na uku, ala shabab, yana kan matasa su sani an takuna himmatuhum ba'da islahi nafsihim islahul akharin. Matasa su sani, su san cewa himmar su bayan gyara kansu to shine dole su gyara wasu na daban. To me kai don gyara kanka? Abin da yake gyara ka tukunne ya gyara maka rayuwa shine addini. Kana yin sa, ka kuma san addini, ka sauke littafin qawaidi, izu nawa kake da shi na hadda? Me ka sani a tarihin manzo? Me ka sani a tarihin waɗanda suke magabata? Me ka sani a rukunan imani? Me ka sani akan sallolinka? Me ka sani kan azumi? Waɗannan su ne za su gyara maka zuciya, su gyara maka rayuwa. Me kake yi matashi? Sannan kuma ka zo kai aiki akan kyautata ma wasu. Wannan ma baka yi ba, baka iya kyautata ma kanka ba, baka san addinin, baka san abin da zai gyara ma zuciya ba. Domin daga cikin abin da kake yi shine kana sata, kana shaye-shaye, baka yin addini. Wasu daga cikinsu duk abin da suka yi ma kansu kenan a rayuwa, illa ‘yan kaɗan daga cikin matasa na gari. Ana samun su ɗaiɗaiku, su ma ba su da farin jini, ba su da kwarjini a cikin zukatan waɗancan. Hasali ma in an gansu ana musu kallon su antisocial ne, mutane ne waɗanda suke gidadawa ba su waye ba, domin sun kyautata kansu kuma suna ƙoƙarin kyautata wasu. Za ka samu wasu daga cikin matasa suna da sana'o'i, suna da yara, amma idan ba a yi sa'a ba kashi 50 cikinsu ba su da aikin yi, kuma ba su nema ba. To wannan ka sani, himmar ka ta zamanto kyautata ma kanka, koyi addini, koyi ilimi, koyi sana'a, girmama waɗanda suka fi ka, ɗauki zikiri kai ta yi, karanta alƙur'ani, sa ma zuciyarka nutsuwa domin ta yi kyawu. To sai a same ka cikin tsarin gyara wasu kai ma. Amma in an ka same ka kai ne jagoran masu sata a anguwa, Jagoran masu kama kajin mutane, masu satar wayoyin mutane su sayar arhar banza su sayi wiwi su sha. To wannan ba ka da abin da ka gabatar, himmar ka himmar banza ce, kuma himma ce da take cutar da al'umma. Matasa, ku mai da hankali, ku mai da hankali. Abu na huɗu, ala shabab an ya'rifa ma liwadanihi wa wilatu amrihi. Dole akan matasa su san ƙasarsu, me za su yi su gina ƙasa, me za su yi su yanka, su yi wato su gina garinsu, su gina anguwarsu, su gina ƙasa. Da me ake gina ƙasa? Ana gina ƙasa da ilimi, ana gina ƙasa da sana'a, ana gina ƙasa da noma, ana gina ƙasa da neman na kai, ana gina ƙasa da yi mata addu'o'i da gyara ta. Me kake yi wajen girmama ko gyara ƙasarka? Ba kama da kishin ƙasar, ballantana ka taimake ta. Duk burinka shine wataƙila idan aiki kake ka yi sata, a haɗa ha'inci da kai a yi abin da za a yi. Wataƙila kuma in ba aiki kake ba, buƙatar ka shine ka saci kayan mutane. Baka san ƙasarka ba, baka san abin da zaka bayar ma gudumawa ma ƙasarka ba, ko ƙasarka mummunar addu'a kake mata. Baka faɗan alheri a kanta, baka faɗan alheri akan shugabanninta, baka faɗan alheri akan mutanen da suke rayuwa a cikin ƙasar. Yanzu ina ga alheri ga mutumin da yaro ne fa muka sa shi muka ce ya shiga keke napep, tunda yanzu ana tabbatun zanga-zangar da Allah ya dan jiyo mana abin da ake faɗi. Tunda ni da wuya yanzu mai keke napep ya ɗauke ni, kuma da wuya ya magana a gabana. Wallahi da ya zo min da wani labari, abin ya ban mamaki. Yace suna tafiya, mai keke napep din yana tukawa, sai ya nuna wani babban shago ana tafiya. Yace wallahi an fito zanga-zanga za mu cinna masa wuta. Wannan fa shine abin da suke da shi. Kaga kenan arzikin da wani ya nema ma yanzu so yake lalata shi. To me ba ma kasarsa gudumawa? Akwai kuma wanda ya ce shi roƙon Allah yake kada a yi, amma in har Allah ya sa da kaddarawar Ubangiji aka fito zanga-zangar, to shi wallahi ɓarawo zai zama. Dan haka yana ƙoƙarin cewa kar a yi dan kada ya zama ɓarawo, dan ya san ya zama ɓarawo ya ɗauka ma kansa mummunan al'amari. To ire-iren waɗannan matasan suna da yawa. Kana ganin me suka gabatar makasarsu? To yanzu ka dan burinka kenan wadda shi yasa shi wancan kwamrat din ma ya ce dama idan an fito akwai rasar da rayuka, ya ce kuma akwai lalatar da dukiya, kuma duk a arewa ake son ayi wannan abu. Kuma ‘yan arewan suka fito suka yi ta zagin malamansu da suka yi wannan magana. Haka ne? Me suka tanada ma ƙasarsu? Shine waɗanda suke da ɗan kasuwancin ana dako ana samu, watakila suna fitar da zakka ma ana baka ko wani abu bai kama da haka. To su ma yanzu so kake ka na shagunan su duka. Me kai ma ƙasarka? Don ya ba da misali yadda kaga Sudan haka ake son a dawo. Duk ya faɗa. Yanzu Sudan ina zaman lafiya? Ko Makka zaka tafi sai an zagaye ƙasar saboda ba abin ta kan ƙasar su saboda rikicin tsiya. Hatta sararin sama bala'in su ya hau ya je sararin samaniya. To me kenan? To ku matasa me kuka gabatar? Ala shabab an ya'rifa ma li watanihi. Ya kamata ya san me kasarsa, wace gudunmawa ba ma kasarsa. Wilatu amrihi, waɗanda suke jibintan al'amarinsa mai ya musu. Irin wancan tunanin da shine kake tunani, wani ya tara dukiya zaka kona, kai baka nema ba, kuma shine ka taimaki ƙasarka. Wato hatta wanda yake cikin dan hutun da yake ciki, buƙatar ka shine ka jawo masa wahala. In ka ƙone shagon kan ai shi ma ya tsaya. Wannan shine tunaninka kana matashi? Da haka za ku gina ƙasar? Da haka kuke tsammanin ire-iren waɗannan mutanen da suka hana ku wannan abun in sun mutu, da haka za ku rayu a cikin ƙasar? Ko kashe junanku za ku yi ta yi? Wallahi a shiga hankali matasa. A yi tunani, waɗannan malaman da kake kallon su tunaninsu ya fi ƙarfin naka. Abin da suke hango maka ya fi ƙarfin abin da kake hanga ma kanka.
Kuma yadda suke son ka ji daɗi ba duniya ba har lahira haka suke son ka ji daɗi. Amma su kake fitowa saboda ba ka da tarbiyya kana zage-zage kana faɗan abubuwan da ba su kenan ba. To za ka gane kuskuren ka idan mai afkuwa ta auku. Allah ya sauke. Abu na biyar, ala shab an yakuna da'imal irtibati billah. Yana kan matasa kullum ka kasance ko da yaushe kana daure da Ubangijinka. Ya kamata kafin ka biye ma wani ka biye ma Allah. Ya kamata kafin ka biye ma wani ka biye wa manzon Allah. Ya kamata kafin ka biye ma wani ka biye ma bayin Allah, sahabbai nagartattu da tabi'ai, irin rayuwar da suka yi. Wannan shine zai baka mutunci. Amma dan ka bi rayuwar wani wanda yake shi ma bai san kansa ba kuma bai san ina ya fuskanta ba, to ka haɗa kanka da aiki. A lokacin da zaka so neman taimakon Allah ba zai taimake ka ba. A lokacin da zaka nemi taimakon manzon Allah ba za ka samu ba. A lokacin da zaka nemi taimakon sahabbai ba za ka samu ba. A lokacin da zaka nemi taimakon waɗanda duk kake son taimakon su ba za ka samu ba, saboda lokaci ya ƙure ma. Dan haka ya kai matashi, kai ƙoƙarin ka haɗa kanka da Allah tukunna, mai Allah ya ce ka yi, kuma idan ka yi ya tambaye ka wace hujja za ka bayar. Domin ɗaya bayan ɗaya manzon Allah ya ce ba za ka gushe ba sai Allah ya tambaye ka akan kafafuwa, akan abubuwa guda huɗu ranar tashin alkiyama. Abu na farko da za a tambaye ka, samartakarka. Na farko, don tafi komai hatsari. Galibi idan ka iso shekara 18 ka balaga ko 15, a lokacin duk tunanin bin Allah bai cika zuwa maka ba, ka fi tunanin saban Allah. Ina za ka ga inda ake foda sigari sai kai zo ne. Wani kulub ne aka fi shaƙiyai waɗanda suke zagin kowa suke rasa kunya, a lokacin su ka fi damuwa kai jonin da su. A lokacin limamin anguwar kuma baka damuwa da shi, masallacin anguwar kuma baka san ya yake ba a lokacin, makaranta da ake karatu a lokacin duk baka san da ita ba, tunaninka duk ba a nan yake ba. Ta ina ake rawa, kuma ta ina ake tashewa, ta ina ake rasar kunya, ya ake a koyi shan ƙwaya da shan taba da shaye-shaye, wataƙila su ne damuwarka a lokacin. To wannan gabar sai Allah ya tambaye ka ɗaya bayan ɗaya, kai matashi. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. La tazalu qadama Ibnu adam, digadiganka ba za su gushe ba sai an tambaye ka wannan. Idan sata kake za a tambaye ka sai aka samu kuɗin. Idan ka samo kuɗin sata ka sha ƙwaya sai an tambaye ka ina ka kashe su, dole ka ce a mashaya, dole ka ce a wajen zinace zinace ka kashe kuɗin, dole ka yi bayani. Saboda a gaban malikul haq kake, shine Allah mamallakin gaskiya. Dan haka dole ka san me kake ciki. Da'imun al-irtibaqu billah, matashi ka zamanto ka kulla kanka da Allah. Shi yasa Imam Tabari yake ba da misali kullum a lokacin da jirgin ruwa yayi tangal-tangal a cikin kogi aka kasa hayewa, kuma ya tsufa a lokacin. Imam Al-Qurtubi mujalladin tafsirin sa ma ya kai 25, wanda yayi ma Alqur'ani hidima, yayi ma Alqur'ani, kwakwalwarsa akan Alqur'ani da hidimarsa ta kare. Matasa suna cikin jirgin, ko da aka yi kusa da bakin gaba ya tsalle kawai ya fita, sai gashi akan tudu. Iska ta sake jan matasa suka koma cikin ruwa. Wasu su da suka samu suka tsira suka fito, ba su halaka ba, ba su mutu ba. Sai suke tambayansa, ya aka yi tsoho da kai mai shekaru amma ka kai tsalle irin wannan tsallan wanda mu matasa muka kasa yi? Yace kaga wannan kafar ba a taɓa takawa an saba ma Allah da ita ba, shi yasa dole yanzu za ta yi aikin cetar da mu, saboda mun tsaya akan ta Allah kawai muke bauta ma. Ina matashi, ina matasan suke? Da yanzu ka tsare a gidan sinima, ka tsare a gidan shaye-shaye, ka kare a gidan su yar gagara, ka kare dare mutane suna bacci kana fasa gidajen mutane kana shiga. Wannan fa akan ta ka kare rayuwar kana matashi. Kuma duk wannan kuɗin da ka samu, ka ɗauki kayan mutum ya kai miliyan guda ko wayar 500,000 ko wani mai kama da haka, ka sayar da ita 20,000. Kuma abin takaici, ka ci abinci ba za ka ci ba sai ka sayi wiwi da ƙwaya. Wannan shine za ka zama abin kirki? So ba ka da ƙuduri, ba ka ɗauru da Ubangijinka ba. Don haka Ubangiji ya kuma sake ka. Idan ku Allah ya sake ka, na tabbata ramin da za ka faɗa ba za ka fito ba. Saboda haka ku yi hankali, matasa ku yi hankali.
Abu na shida, ala shab, yana kan matashi an ya'lama qudwatahu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka san waye jagoranka kuma da wa kake koyi matashi. Za ka yi koyi da ɓarawon ɗan siyasa? Za ka yi koyi da maci amanar ɗan siyasa? Shi kake biye ma, ya ta ziga ka kana cewa sai ka yi, shi kuma ya hau kujera ya ta cin dukiyarku, yana Abuja ya ƙi ya dawo garinku, ko kuma kuna tare da shi an ba shi tallafi ya ƙi ya baku. Da wannan za ka yi koyi ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye ubangidanka wajen koyi? Ina baka shawara ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma tun bai yi aure ba, tun bai yi auren farko ba, yake kasuwanci. Alhamdulillah Annabi ya yi kiwo, alhamdulillah na yi kiwo, alhamdulillah Annabi ya yi kasuwanci, ina kasuwanci. Alhamdulillah Annabi ya karantar kuma ina karantarwa. Ya yi kira kuma na yi kira. Saura kuma tsaya takarar gwamna in ga tsiyarka. To me a ciki? Me a ciki? Karatu ne na yi ko me ne a ciki? To me za ka gwada mu? Ba ma ina baka shawara matashi, lalle ka kwakwabi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan maciya amana da suke cin amana, mutum ya zo ya kafa maka fosta, ya ma ƙarya, ya yaudare ka, ya saka ka cikin wahala, a bashi tallafi ya baka, ya ce ba zai bayar ba. Ya ce maka ma ba zai bayar ba, an bashi kuma. Shine kake biye masa wai sai kai. Ka je gidan rediyo kai ta ƙaryar banza akan 1000 ko 2000. Na ga wani ya kuza ƙarya, na san shi komai da tarihinsa na sani, har taimako na masa. Na ce masa yanzu da Allah da gaske abin da kake faɗa din ne? Ya ce wallahi malam tsammani muke yi za a yi mana, amma dai har yanzu ba a yi ba. Na ce to me yasa ba za ka koma gun Allah ba? Ko Allah ya kasa ne a wajen ku sai wannan ne zai iya muku? Na ce wannan ba zai muku ba wallahi. Ka je kai ta surutun banza wallahi, kuma ta kuma za ta haɗa ku kai da shi. Ka ga yadda za a ƙare. Da gaske muke gaya maka wallahi, ka dawo wajen manzon Allah tun da wuri. Matasa ku dawo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya zamanto kuduwar ku shine abun koyo. Sahabbansa da suka tafi su zamanto su ne abun koyo. Matasa nawa cikin sahabbai irin su Abdurrahman bin Auf, an yi hijira ma, an yi hijira ma, an koma Madina, sun bar kayansu a Madina da shagunansu da komai. Wani ya ce masa ga mata zan baka, ga kuma jari zan abun nan ɗin kai ta, ka nuna mun yadda ake nema. Kuma ko yanzu ma ai Bahaushe yana da wani karin magana, da a baka kifi gara a koya maka kama shi ko? Saboda kai za ka kama nan gaba da kanka. Amma kana zaune kana cewa sai yayi. Shekarunsa sun yi kusa su kare bai yi ba. To ina za ku je? Ya kassara ka kuma yana kassara ka, kuma har yanzu kana cewa sai yayi. Kai sai ya sa wuƙa ya yanka ka ne zaka faɗaka? Idan baka gane ba yunwa za ta koya ma hankali. Yanzu sun saka ka a layi. Komai sun mai da shi tsada kuma sun riƙe tallafin sun ce ba za su bayar ba. Ka ci tafasar ita ma ganyenta ya ƙare yanzu. Yanzu an fara shan ruwan ɗan wake. Ina za a je? Haba jama'a. Sannan waɗannan mutanen su zo su gaya muku suna da imani. Wani imani? Ga wata mata an ce ta tsare kuliya, bata barta ta ci abinci ba, bata kawo mata ba. Ta mutu tana bautar Allah kuma tana sallah tana komai, Annabi ya ce hiya finnar, tana wuta. Wani an bashi abincin ku an ce ya taimaka ya raba muku, ya ce ba zai raba ba. To shi in akwai gaba da finnari ai zai je gaba da finnar. Ba yadda za ka yi dole mu faɗa mu ba yadda muka iya. A'a, ba na son ziga malam. Yawa, amma gaskiya dole a faɗe ta. Ku fitar da kayan da aka baku ku raba wa mutane. Kuma ku yi adalci, akwai talakawa. Ni kar ka bani, wallahi kar ka ban. Amma ko a nan tashar gona ka zo ka tsaya, kai ka san masu karɓan shinkafa suna nan. Kai za ka zo kana wani zagaye zagaye wai a cika maka fom, wani fom za a cika ma bayan ga fom ɗin ya riga ya cika.
Jama'a, ko fom ɗin bai cika ba, duk ga su nan. Yanzu ko nan a masallacin nan ka zo ka tsaya, ko wanda ba su da abinci suna nan da yawa. Shi kenan za ka zo kana wani zagaye zagaye, ka fito da shi kawai ka ba wa mutane. In ko ba haka ba, wallahi zai zama kaya akan ka ranar tashin alkiyama. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Annabi ya ce duk wanda ya gulul, ya ɗebi kayan mu daga baitul mal, ya ƙi bayar, ya ha'inci, ya riƙe baitul mal, ya ƙi ba mu da haƙƙin mu da komai, Allah ya ce ya'ti bima ghalla, wallahi zai zo da abin da ya gulul. Kuma hadisi ya bayyana wanda ya riƙe saniya zai zo da saniya, wanda kuma ya riƙe masara zai zo da ita, ko shinkafa ko taliya, wallahi sai ka zo har jarkar mai sai mun ganka da ita a lahira. In kuma kana jin tsoron Allah, ka fito ka ba wa mutane. In kuma baka jin tsoron Allah, ka je ka riƙe, wallahi sai mun ganka da jarkar mai a lahira, saboda sai ka kawo mana kayan mu. Wallahi dole a gaya ma gaskiya, ko kana so ko baka so. Wannan ita ce gaskiya. Shabab, ku dawo ku dogara da Annabi, ku dawo ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku dogara da Allah. Ala shab, yana kan matasa an yi alama qudwatahum, ku san waye abun koyin su, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na bakwai, ala shab an yuhafiza ala rujulatihi. Yana kan matasa, kowane matashi ya kiyaye mutuntakarsa, ya kiyaye shi namiji ne. Kada ka zamanto kamar wanda kawai kullum wai sai dai a baka. Rujula, ka zama namiji, kai ka bayar. Ko kamar yadda jiya aka yi ta ba da labari a wajen workshop ɗin nan da muka je, wani bawan Allah wai ya fita ya ga wata tsuntsuwa ba ta iya tashi, makauniya ce tsuntsuwar, kuma kurma ce, kuma sai ya ganta a sahara, ya tsaya yana kallanta. Shikenan, ba ta ji, in kai ihu ba za ta tashi ba, idan kai yo kanta ba za ta tashi ba, saboda ba ta gani. Sannan fuka-fukinta guda ɗaya ne, ba dama ta iya tashi. Sai kawai ya ga wata tsuntsuwa kuma ta zo ta sake mata abinci ta ci. Sai shi wannan mutumin sai ya koma wajen malamin sai ya ce a shi yanzu ya koyi darasin tawakkuli ga Allah. Ga tsuntsuwa kurma, ga fuka-fukin ta ɗaya, ga shi ba ta gani, kuma ga wani ya kawo mata abinci, saboda haka zai zauna. Sai malamin sai ya ce masa ko kaɗan, mai yasa kai baka zama tsuntsu mai kawowan ba, sai ka zauna baka za a yi? Ce ai ba tawakkuli ba ne wannan. To kowane matashi, ina gaya muku duk matasa, wallahi an yuhafiza ala rujulatihi, kowaye ya kiyaye mazantakarsa, shi namiji ne, kada ya tsaya sai an bashi. Ku nemi sana'a, ku nemi ilimi, ku tashi, ku tashi, ku shiga, ku buga ko ina, ku sama ma kanku mutunci. Amma waɗannan, wallahi idan kuka biye musu waɗannan 'yan siyasan, sai kun yi mutuwar tsaye. Za ka yi shekara 40 baka da mata kuma ba za ka samu ba. Za ka yi shekara 40 kuma baka da kofe, baka da taku, baka da ɗaki, sai dai ka ƙare akan sai ka yi. Fita ka nema, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha. Babu wani mutum face arzikinsa akan Allah yake. Saboda haka matasa, ku fita ku fanjama, muna gaya muku gaskiya, ku fita ku nema. Abu na takwas shine ala shab an yasbira ala mushaqqatil amal li hayati. Wajibi ne akan matasa su yi haƙuri akan duk wahalar da za su fuskanta wajen nema ma kansu mutunci idan sun fita aiki. Idan ka fita noma sai ka daure, in makaranta aka saka sai ka daure, idan koyan aiki aka kai ka wajen wani sana'a kake koya sai ka daure. Wajibi ne ka yi haƙuri akan tsananin da zaka samu da wahalhalu da zaka fuskanta wajen nema. In ka shiga jami'a sai ka yi haƙuri da haƙurin laccara, sai ka yi haƙuri da assignment, sai ka yi biyayya. Idan gona aka je da kai sai ka yi haƙuri ka yi noman. Idan makanikanci kake koya sai ka yi haƙuri da mai gidanka ka bi shi. Idan a shago kake sai ka yi haƙuri, ba za ka taya masa kayansa ba, ba za ka taɓa masa ba. Duk abin da zai maka faɗa na faɗa sai ka yi haƙuri. Duk wani matashi da ba zai iya haƙuri ba, ba zai cimma nasara ba. Ina baka shawara, duk inda ka samu kanka sai ka yi haƙuri. Ko wannan karatun da kaga muna yi, lokacin da muke neman sa, na rantse da Allah mun kwanta a jikinmu ana cire tsutsa. Wallahi billahi, tsutsa mai cin jikin ɗan adam ta cije mun yi haƙuri, mun kwana babu shimfiɗa.
Mun kwana akan bagaji, wanda wani yanzu in nace masa meye bagaji ma bai sani ba. Da yawa ba su sani ba. Yanzu kawai kaga malam da kwarwa yana limanci a FMC, shikenan sai ka ɗauka daɗi yake ji. Ba wani daɗin da nake ji. Ko kuma ka ganni da mota ina tafiya, shikenan sai ka ɗauka wai ba haka na taso ba wallahi. Na yi tallan karmami, na yi duk abin da ka sani, ba abin da ban yi ba, su ɗinkin hula, su kaftani, su a duk. Ba wanda ya biya mun kuɗin makaranta, in akwai shi a garin nan yayi magana. Kai magana. Saboda haka dole ka ɗauki nauyi. Muna jami'a da wasu yara suna ta abin nan, zan zo ganin abin nan gida, sai kowa ya bani zungureriyar leta a kai gidan baba. Sai ce me kuke nema ne kan da letocin nan? Wai baban su ya ba su kuɗi, su ban sani ba, ni babana baya ban kuɗin. Ba kuɗin da ake ba. Mun zauna da wasu mun ta ba su shawarwari, ko ka koyi ɗinki ko wani abu mai kama da haka. Ba abin da ba za, duk abin da ka sani in dai halal ne kai, kuma kai haƙuri wajen koya, mutuncinka yana zuwa nan gaba. Amma idan ka zauna ba kai ba, ka ƙi yin haƙuri, to za ka ga rashin haƙuri, kuma za ka ga ƙasƙanci da wulaƙanci. Na tara, ala shabab, yana kan matasa an yalzimu nafsahum bil jalal bil halal fil hayat. Yana kan kowane matashi duk abin da ka sani, kar ka yadda ka ci haram, don in ka je wajen Allah ba zai karɓe ka ba. Kar ka yadda ka saka haram, idan ka roƙi Allah ba zai amsa ba. Kar ka yadda ka yi ta'ammuli da haram, ka yi ta'ammuli da halal, komin munin halal, komin rashin daɗin halal, ko da kana ci kana ɗaura fiska amma halal ne, ka ci, Allah zai nuna maka tasirin halal ɗin da ka ci, kuma zai nuna maka tasirin halal ɗin da ka saka, kuma zai nuna maka halal tasirin halal ɗin da kake nema. Wannan da shi ake gina rayuwa. Haram rusa ka zata, dan haka ka nisance ta. Abu na 10, ala shabab an yakunu hadirina min afkaril haddama. Yana kan matasa wajibi ne su ji tsoron tunanin da zai rusa su. Tunanin da zai rusa su shine kai tunani zaka afka gidan wani kai sata, rusa ka zai wannan tunanin. Kai tunanin ya kamata ka yi ma 'yar mutane ciki ko kai zina da ita, rusa ka zai, kunyata ka zai. Shedan ko ya sa maka riga, idan ya je cikin mutane zai ma tsirara. Ko ya sa maka riga, sai ya zo cikin mutane sai ya kwabe maka rigar, sai a ganka tsirara. Saboda haka wallahi matasa ku shiga hankalinku. Wannan musamman muke muku nasiha ce muke muku saboda ku sani. Abu na 11 shine na ƙarshe, ala shabab an yaktadiya bi hayati sahaba. Ku ɗauki rayuwar sahabbai. Idan Sayyidina Umar zai bar zama da manzon Allah, manzon Allah kuma zai ba da ilimi, ya tafi kasuwa ya nemo wani abu, sannan ya ce wa makwabcinsa yau ka je majalisin annabi ka zauna, abinda duk annabi ya koyar ka riƙe mana, ni kuma abinda na samo za mu raba, sai kai ma ka ci ni ma in ci, sannan gobe ni kuma sai in je majalisar, jibi kai ka je. Da haka suke. Saboda ka time ɗinka ka sani, in kana da lokacin lacca ya kamata kuma ka zama kana da lokacin da za ka yi wata sana'a. Idan kana da lokacin zuwa makaranta ya kamata ka san akwai lokacin da za ka koyi wata sana'a. Ka yi koyi da rayuwar sahabbai, haka suka rayu. Wa yasiru ala nahjihim, kuma ka tafi akan tsarin su, kuma ka kalli matasan sahabbai irin abin da suke. Mus'ab bin Umair yana daga cikin matasan sahabbai wanda a cikin Makka duk wata riga da ta gagara sayuwa gidansu Mus'ab ake sayanta, saboda gida ne mai kuɗi, amma sai da kuɗin ya zo ya ƙare. Ranar mutuwar Mus'ab sai da ya zamanto mayafin da za a lulluɓe shi babu, amma ya bi Allah ya yi komai. Saboda haka dole ka san abin da kake ci. Wa yahdu bi hadiyatihim, kai shiryu da shiryar sahabbai, kai aiki amalan wa sulukan wa hayatan wa tifafan wa intajan wa bina'an, ta yadda za a yi ka gina kanka, ta yadda za a yi ka gina ƙasa, ta yadda za a yi ka gina ƴan uwanka, ta yadda za a yi ka gina ka samu sakamako mai kyau, har ka zamanto hatta tushrika shams, ka zama kamar yadda rana take haskawa haka take haskawa. Ya kamata ka zamanto haka, ka kiyaye matsayinka, ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye kamar wato kamalarka da karamarka da mutuncinka, ka yi gini sabo akan rayuwa.
Wannan ita ce nasiha, kuma za mu ci gaba da yi lokaci-lokaci. Saboda na fahimci cewa matasa a arewacin Najeriya a mafi rinjaye ba su san inda suka fuskanta ba. Ana ta cin haƙƙinsu ne, ana danne su, kuma ana yaudarar su. A zo a tara ku gayya guda, ka ga har ma kamar ba inda za ka sa tsinke. Amma wallahi haka za a tashi a wurin, ko gwamna bai kawo ruwan sha ma da za su sha ba. Wani pure water ba zai iya samun abin da zai sha ba, kuma ya zauna tun da safe har zuwa azahar, bai yi sallar azahar ba, bai yi la'asar ba. Kuma wallahi haka aka watse, an yaudare shi da maganganu kawai. Jama'a, ko hakan baya faruwa? Wannan shine zaka ce zai gina ka? Ai ka gina shi ne ya rabu da kai. Ka gina ka amma ka gina shi amma ya kashe ka a tsaye. Kuma har yanzu sai ka fito gidan rediyo ka ce sai an yi kaza. Kana ƙarya. Da yawa ba su san inda suka fuskanta ba, kuma ba sa maganganun da za su wayar musu kai. Wannan ita ce gaskiya. Don haka matasa, ku shiga ruwan hankalin. Yanzu mun gaya muku abu 11. A cikin 11 wanne ne na jefarwa? Babu ko ɗaya wallahi. Kuma na rantse da Allah, ko kana jin haushi na, sai ka ce waɗannan abubuwan za su amfane ka. Ko ya za ka yi a matsayinka na matashi, ba yadda za a yi waɗannan shawarwarin da na baka ba su amfane ka ba. Wanda kake bi kake ta masa ziga da kirari a gidan rediyo, wallahi ba zai gaya ma waɗannan abubuwan ba. Bai ma san su ba, shi ma karan kansa kidahumi ne, ba gidaje. To in banda gidajen tiya, Allah zai baka mulkin jiha ko ya baka mulkin ƙasa ko ya baka majalisa ko wani abu mai kama da haka, ko ka zama sanata ko ka zama wani abu, amma har yanzu baka san abin da zaka yi wa matasa ba. Har yanzu, har yanzu kai baka san abin da ya kamata kai ba. Ai kai ma ba gidaje ne. Kuma ina gaya muku, duk wani ɗan siyasa da zai zo nan gaba, ku tsaye da shi a yi siyasar keke da keke. Za ka je Abuja sanata, eh, ku tambaye shi, imani ake rabawa a can? Ana raba aljanna? A'a. Me ake rabawa? Kuɗin mu ake rabawa. To me za ka mana? Ana ba ku dama ku ɗauki ma'aikata, ko ba a ba su alfarma? To me za ka wa matasanmu? Don suna nan wasu sun gama digiri ba su da aikin yi. Me za ka musu? Ba za mu yadda ka je ka rinka sai da appointment ba. Idan yarka ta gama sakandare ka saya mata motar miliyan 80, saboda kai mahaukaci ne. Saboda ba ka da hankali. Duk a anguwar ku ga matalauta ga mayunwata. Ba ka da hankali. Ai kamar tsoho ne wanda ya tsufa shekara 80. Sannan ya zo ya cikin gidansa ya ce zai halatta auren jinsi. Yarsa ta aure kanuwar yarta, ko kuma matarsa ta auri wata mata. Shi kuma a ce masa ka je ka auri wani namiji. Kuma ya shiru ya zauna yana tsoho. Sai ya ce maka shi mahaukaci ne, zaka ce masa mahaukaci? Ai ka san mahaukaci ne. Ko baka ji ba ne? To, saboda haka kenan ashe in ba a yi sa'a ba akwai mahaukata masu wakiltar mutane. Tunda mu a wajen musulunci aljununu fununun. Hauka nau'i nau'i ne. Akwai haukar sa riga ma. Ka sa rigar amma kai mahaukaci ne, saboda shigar da kai ta mahaukata ne. Malam, muna da magana ba ma yi ne kawai. Yawa, kada ka ɗauke mu gardawa ne kawai, wai 'yan tsangaya. Wallahi in mun tsige ka za ka san 'yan tsangaya ne. Saboda haka yanzu mun yi haƙuri, ba za mu ce komai ba. Eh, ba za mu ce komai ba, ai ba mu faɗi komai ba. Da haka ka shiga hankalinka, ku kuma matasa ku shiga hankalinku. Muna godiya. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki. Allah, bayinka suna cikin wahala. Ubangiji, tsada ta yi yawa, babu abinci, babu kuɗi. Ubangiji, kana da abin da za ka yi musu, Allah ka yi musu sauƙi. Ubangiji, matasan mu ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga abin da zai musu amfani duniyarsu da lahirarsu. Allah ka shiryar da mu gaba ɗayan mu ya Allah. Ubangiji, ka ba mu sauƙi ya Allah.
Waɗannan da suke jagoranci, in za su gyara, Ubangiji ka ba su ikon gyarawa. Allah ka cusa tausayi a cikin zukatansu, ka tilasta musu yin adalci ko ba sa so ya Allah, ko da za su yi nadama bayan sun yi adalci. Ubangiji ka sa su yi adalci. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka sauƙaƙa mana dukkan wasu bala'o'i, ka ba mu alherin ka ya Allah. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.